يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna masu ƙara jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamarsa da ƙaddarawarsa ya raya mu a wannan wuni na Laraba, 27 ga watan Jumada Thani, hijira shekara 1445, wanda ya daidai da 10 ga watan 1 shekara ta 2024 miladiya. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara haɗuwanmu a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjidin Sahaba, da ke cikin garin Gumau. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mu wannan gari albarka, Allah ya ƙara masa kariya da aminci, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara albarka cikin sana'o'in al'umman gari ɗin, ya ƙara ɗaukaka sunnan manzansa a cikin garin da sauran garuruwan musulmi baki ɗaya. Insha Allah, ci gaba da majalisunmu da muke karatu cikin littafin Tariqus Salihin ila Rabbil Alamin na babban malami a Sheikh Dr. Wahid Abdulsalam Bali, hafizahullahu ta'ala. Yau da mu darasi na 114 a cikin wannan littafi mai albarka, kuma za mu tashi ne a shafi na 216 insha Allah ta'ala. Kuma muna nan ne a cikin kitab da malam ya mana, Kitabul Adab. Muna cikin fadlu husnul khuluq, falalan kyawawan ɗabi'a. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana jagora, ya ba mu dacewa cikin abin da za mu karanta. Da mu tashi a fasali na uku. Malam ya ce husnul khuluq min sifatil akhyar. Kyakkyawan hali, kyakkyawan ɗabi'a yana cikin sifa na mutane zaɓaɓɓu. Kenan zaɓaɓɓun mutane da suka fi kowa alkhairi a wajen Allah Maɗaukakin sarki, yana daga cikin sifarsu shine kyakkyawan hali, kenan kyakkyawan ɗabi'a, kyakkyawan mu'amala. Malam ya kafa dalili akan wannan da hadisai guda biyu. Hadisi na farko, malam ya ce fa fi sahihaini an Abdullahi ibn Amru radiyallahu anhuma qala lam yakun an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fahishan wala mutafahishan, wa kana yaqulu inna min khiyarikum ahsanukum akhlaqa. A wannan hadisi da ke cikin Sahihul Bukhari da Muslim rahmatullahi alaihima, hadisin Abdullahi dan Amru dan As, Allah ya kara masa yadda shi da mahaifinsa, ya ce lam yakun annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama fahishan. Annabin Allah wanda tsiya da amincin Allah suka tabbata a gare shi, shi bai zama mutum fahish, mai mummunan magana ba, kenan baya maganganu irin na alfasha. Sannan wala mutafahishan, sannan kuma ba mutum ne da yake so a yi alfasha ɗin ba, baya yi kuma baya so a yi, kuma baya ganganta yi. Ina fata an fahimta. Baya yi, baya so a yi. Wanda bai so a yi ba zai so ya ji wani ya yi ba, kamar yadda kuma shi ba zai yi abin da zai sa wani ya yi ba. Akwai wanda ba zai zagi ba, ba zai faɗi mummunan kalma ba, amma zai tunzura wani ya sa shi ya yi. Shi ma wannan bai da hali mai kyau. Mai hali mai kyau shine wanda shi a ƙashin kansa zai kame daga mummunan abu, da gabansa ne ko da kalma ko da bakinsa ne. Sannan kuma a iya mu'amalan da zai yi da mutane ba zai ƙure su ya ƙuntata musu ya zamo sababin da zai sa har su mutane su faɗi mummunan kalma ba. Shi yasa malamai suke magana akan muhimmancin kyawawan hali, ɗabi'u, kyautata mu'amala. Saboda akwai mutumin da zaka tarar da shi, mutum ne shi ba za ka taɓa jin mummunan kalma ta batsa ko ta zagi a bakinsa ba, kuma mutum ne wanda baya wasa da ibada, Amma kuma fa idan mu'amala ta haɗa shi da wani, ba zai bar wannan ya zauna lafiya ba har sai ya sa wannan ɗin ya faɗi wata kalmar da bai dace ba. Ko ciniki ne za ku yi da shi, zai ƙure ka, ya ƙure ka, ya ƙure ka, bai so ya sai abin ka amfana. Zai iya ce maka, wani eh wannan abin me ya saukin sa, faɗa min gaskiyansa. Kana ganin mutuncinsa da darajansa, ka yi iya ƙurewanka, ka daure, ka yi haƙuri da kaɗan, kusan ma a ce ka mai da kuɗi ne, ka ce masa to ka ba da kaza. Sai ka gama kuma sai ya ce to a rage min kaza mana a ciki. To kaga in baka kai zuciya nesa ba, wannan abin da ya maka ƙarshe zaka faɗi wata mummunan kalma a kansa. To manzo sallama ba haka ba ne halinsa. Shi baya yi, sannan kuma bai jawo dalilin da zai sa wani yayi. Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon kiyayewa. Da haka mutum in yana so ya zamo cikin zababbun bayin Allah, kada ya riƙa yin maganganu marasa kyau, kuma kada ya riƙa da gangan ya riƙa sabbaba wa mutane faɗin maganganu marasa kyau. Wa kana ya ƙulu, ya ce maza sallama ya kasance yakan ce, inna min khiyarikum, lallai daga cikin zaɓaɓɓunku, a hasanukum akhlaqan, su ne wanda suka fi ku kyawawan ɗabi'a. Kenan in kana so ka san waye ya fi daraja zaɓaɓɓe a cikin mutane, to shine wanda yake zaune da mutane a ɓangaren hakki tsakaninsa da Allah, dama wannan ya yi iya ƙoƙarinsa. To tsakanin shi da mutane ma la darara wala dirara, ba cuta ba cutarwa. Sukan ce in har ba za ka amfanar da mutane ba, to kada ka cutar da su. Wannan ƙa'ida ce ta malamai, malaman adab, malaman ɗabi'a, ladabi kenan. Tunda ma ai mana kitabul adab din. To malamai wanda suka yi nisa a wannan fage na yadda ake zamantakewa da mutane sukan faɗa maka wannan magana. Idan har ba za ka iya amfanar da mutane ba, to kada ka cutar da su. Domin cutar da mutane yana cikin abin da yake jawo mutum hasarar lahira, saboda biyan bashi za a je a yi ta yi. Bar ganin kana sallah, bar ganin kana yawan karatun Qur'ani, bar ganin kana yawan azumi, bar ganin kana kaza kana kaza. Waɗancan kalmomin da kake yi suna da hatsari. Wancan mu'amalan da kake na musguna wa wancan, ka musguna wa wancan, ka musguna wa wancan, bashi kake ta ci, kuma baka da tabbacin sallolinka da azuminka da sadakokinka da karatun alƙur'aninka, baka da tabbacin waɗannan ababen za su iya biya maka bashin abin da ka yi wa mutane. Allah ta'ala ya sanya mu cikin zababbun bayi. Hadisi na gaba, mala ya ce rawa Ahmad bi sanadin sahihin an Abi Hurairah ta qala sami'tu Abal Qasim sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqul khairukum islaman ahasinukum akhlaqan idza faqihu. Wannan hadisi Imam Ahmad bin Hanbal shi ya fitar da shi cikin Musnad nashi rahmatullahi alaihi da isnadi ingantacce daga Sayyidina Abu Hurairah radiyallahu anhu. Qala ya ce sami'tu Abul Qasim sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ya ce na ji baban Qasim. Waye Abul Qasim? Shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, alkunyansa kenan, domin Qasim ɗaya ne daga cikin sunan ƴaƴansa, da haka ake masa alkunya da Abul Qasim. To sai na Abu Hurairah yake cewa ya ji baban Qasim kenan, ya ji manzon Allah sallama ya ƙulu yana cewa khairukum islaman, wanda ya fi ku alkhairi ta fuskan musulunci kenan, wanda ya fi ku kyautata musuluncinsa, a hasinukum akhlaqan, shine wanda ya fi ku kyautata mu'amala, ya fi ku kyautata halayya da ɗabi'u, idza faqihu, idan har sun fahimci addini. Kenan duk mutumin da Allah ya fahimtar da shi addini, sai ya zama kuma bayan wannan ya fi mutane iya mu'amala, to ya kware su, ya riga ya yi musu nisa, sai dai su biyo shi ko a baya. Wanda ya ce da ɗaga hankalin shi a kansa ma zai cuɗe wahal da kansa ne. In har yana so ya gwada shi ma ya zama abokin gwadawansa, to.
To sai dai shi ma ya koma ya yi ƙoƙari ya fahimci addini, sannan kuma ya kyautata ɗabi'arsa. To kun ga waɗannan hadisai guda biyu sun tabbatar da abin da malam ya bayyana mana cewa lallai ashe tabbas waɗanda suka fi kowa alkhairi, wanda suke da sifa ta zaɓaɓɓun mutane, ta manyan mutane, su ne mutanen da suke da kyakkyawan ɗabi'a. Shi yasa ma malam ya kawo mana wannan hadisi na Abu Huraira. Wannan manzo sallama yake cewa lallai ku sani fa, wanda ya fi ku alkhairi ta fuskan musulunci su ne waɗanda suka fi ku kyawawan hali. Da haka kyakkyawan hali abin nema ne, abin mutum ya yi iya ƙoƙarinsa ne ya yaƙi son zuciyarsa, saboda ba yadda za a yi ka zama mai kyakkyawan hali sai ka yi faɗa da son zuciyanka. Ita zuciya al'amara ne bisu'i, sai wanda Allah ya tsare. Gani za ta yi wane tun da bai maka kaza ba, kai ma kar ka yi masa. Wane ya haɗu da kai bai maka sallama ba, kai ma kar ka masa. Abu kaza ya same ka, wane bai maka jaje ba, kai ma in ya same shi kar ka yi masa. Duk ba irin abin da zuciya take rayawa mutane ba kenan. Wane ya yi maka, ya zo ya yi alfahari, ya ci mutuncinka a cikin mutane, sai ta riƙa ziga ka, ai kai ma kana da yadda za ka yi da shi. To amma in kai faɗa da ita, ba ya ci maka mutunci a gaban jama'a ba ne dan ya walakanta kai, kaskantar da kai? To kai sai ka kau da kai. In ka kau da kai ka ƙyale shi, to ka zamo cikin masu kyawawan ɗabi'a. Shi yasa a cikin tafsiri mun karanta Alƙur'ani, idan aka yi maka ba daidai ba, shari'a ta baka dama karama. Amma kuma Allah ta'ala ya ce inda mutum zai yi haƙuri bai rama ba, to hakan shi ya fi alkhairi. Idan aka yi maka abu karama daidai abin da aka maka, ba kai laifi ba. An saba maka, kai ma ka rama. Amma fa wanda ya haƙuri bai rama ba ya fi wanda ya rama. Shi yasa a Ƙur'ani Allah ta'ala ya ce wa in aqabtum fa aqibu bi mithli ma uqibtum bihi. Idan aka cutar da ku, to kuma ku rama da irin cutar wanda aka yi muku. Amma sai ya ce wala in sabartum, wallahi inda za ku yi haƙuri, lahu khairul lisabirina. To da haƙurin da hakan ya fi alkhairi ga masu haƙuri. Kuma dan a nuna mana muhimmancin kyakkyawan ɗabi'a da kyakkyawan hali, Allah Maɗaukakin sarki da ya tashi magana akan haƙuri, ai haƙuri yana daga cikin, bal ma yana daga cikin manya-manyan kyawawan hali da ɗabi'a. Sai Allah ya ce innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Masu haƙuri ba a ƙirga ladan su. Allah ta'ala ya sanya mu cikin bayinsa zababbu. Fasali na gaba, fasali na huɗu kenan, mu'amalatun nas bil husna tanfidhun li amrin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Malam ya ce ka mu'amalanci mutane bil husna. Husna wannan an kawo shi ne a ismu tafdil kenan, da abu mafi kyau. Ba bil hasan aka ce ba, ba ka mu'amalanci mutane da abu mai kyau ba, a'a, bal bil husna, da abin da yafi kyau kenan. Shine misali, da wani abu zai faru da kai, wani ya sani ya ce ba zai jajanta maka ba, kai kuma sai Allah ta'ala ya tarfa wa garin ka nono, sai ka samu yanayi ka farfado, kuma ka ga shi yana buƙatan taimako, kai bayan ka masa jaje kuma sai ka ƙara masa da gudumawa. Kaga ai kai mu'amalance shi da abu mafi kyau. Ba maganan jajantawan ba ne yanzu kai tsakaninka da shi, a bayan ka jajanta masa kuma ka kawo masa ɗauki. Ina fata an fahimta. Wanda kake cikin halin ƙaƙanuka da buƙata, ka nemi gudumawansa ya hana ka, to lokacin da kai Allah ya tsallaka da kai ga wannan yanayin, ko da shi kana ganin bai da bukatan, kai kuma ka je ka bashi a matsayin kyautatawa. Wanda ya zage ka, ka bashi haƙuri. Haka magabata suka riƙa. Imam Ahmad ibn Hanbal aka zo aka ce masa, kai, ba mu san me tsakaninka da wani ba, kullun ya zauna a majalisin darasinsa zagin ka yake, kullun ya zauna ya zage ka. Kuma wancan ɗin fa malami ne, yadda Imam Ahmad yake malami, shi ma malami ne, ko malamai ne wanda ake ji da su a wannan nahiyar. Amma shi wancan duk lokacin da ya zauna Zai yi karatu, to sai ya gugan zana wa Imam Ahmad. Wani lokaci har sai ya fito da abin fili ma mutane sun gane da shi yake yi. Da aka zo aka faɗa Imam Ahmad ga abin da wani fa yake yi a kanka, da ya tashi kawai sai ya ɗauki buhun dabino lafiyayye ya ce ku kai masa. Aka ce, akar makalla, mutumin da yake zagin ka, ga abin da yake faɗa a kanka, yana faɗan miyagun maganganu a kanka, yana maka sharri da ƙazafi da aibantawa, amma kuma kai ka ɗauki wannan abin ka kai masa. Ya ce kowa yana kyauta ne da abin da yake da shi. Shi abin da yake da shi kenan miyagun kalmomi, to ya rabar. Ni kuma abin da Allah ya hore min shine me abu mai amfani na bashi. To kaga wannan shine mu'amalatin nasi bil husna, mu'amalantar mutane da abin da yafi kyau, ba wai da mai kyau ba, a'a, abin da yafi kyau. To yin hakan, mala ya ce tanfidhul li amrin nabi sallallahu alaihi wasallama, mutum kamar ya aiwatar da umarnin Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wa sallama. Kenan in kana so ka yi ƙoƙari ka aiwatar da umarnin da manzon sallama ya bari wa al'ummansa su yi, to shine ka zama mai mu'amalantar mutane da abin da ya fi kyau. Malam ya ce dalilinsa akan wannan shine ya ce rawat Tirmidhi wa qala hasanun sahihun an Abi Dharr qala qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ittaqillaha haythuma kunt wa atbi as-sayyi'ata al-hasana tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin. Malam ya ce dalilinsa shine hadisin da Imam Tirmidhi ya rawaita, hadisin Sayyidina Aba na'am, ya ce kuma hadisi ne hasanun sahihun daga sahabi Abi Dharr al-Ghifari, Allah madaukakin sarki ya ƙara yadda da shi. Yace qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ya ce manzon sallama ya ce da ni ittaqillaha haythu ma kunta, ka ji tsoron Allah, bi ma'ana ka kiyaye dokokin Allah, haythu ma kunta, a duk inda ka kasance, duk inda ka tsinci kanka a cikin halin tsanani ko halin sauƙi, a bainan jama'a ko kai kaɗai a ɓoye, da daddare ko da rana, a garin musulmi ko garin arna, a gaban mata da maza, a gaban mai mulki da wanda ake mulka, a gaban kowaye, a kuma ko'ina ne, ka tsara dokokin Allah. Haithu ma kunta, duk inda ka tsinci kanka kawai ka tsara dokan Allah. Kada wadata ta sa ka saba wa Allah, kamar yadda kada talauci ya zama sanadin saba wa Allah a waje a gare ka. Kada ganin idan wane ya sa ka saba wa Allah, kamar yadda kaɗaituwanka kai kaɗai babu kowa kar ya sa ka saba wa Allah. A duk inda kake, a duk yanayin da kake, ya zamo kayi me ka tsara dokokin Allah. Sannan wa atbi sayyi'atal hasanata, duk lokacin da san zuciya ko sharrin shedan ya sa ka zarme, ka je ka aikata wani mummunan abu, to ka bi gurbin wannan abun, ka bi ta kansa da kyakkyawa. In ka yi haka, zalla ya ce tamhuwa, wannan kyakkyawan sai ta shafe wannan mummunan. Sannan ya ce wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin, ka mu'amalanci mutane da ɗabi'a kyakkyawa. Kaga ai umarni ne, khaliqin nasa, ka mu'amalanci mutane bi khuluqin hasanin, da ɗabi'a mai kyau. Kaga kenan shine inda malam ya ɗauko wancan fiqhun cewa mu'amalantar mutane da abu mafi kyau, mutum in yayi haka ya aiwatar da umarnin manzon Allah sallama ne. Tun da gashi ashe nan ne cikin wannan hadisi manzon Allah ya ce kai mu'amalanci mutane da me, da abu mai kyau. Kenan duk mutumin da yake da awon shi musulmi ne, musamman ma wanda zai danganta kanshi da shi Ahlus sunna ne, amma ya zamo cikin mu'amalansa da mutane, da harshensa ko da bakinsa ko da hannunsa, ya zamo yana kuntata musu, yana cutar da su, yana sabbaba musu faɗan miyagun maganganu, ko yana sabbaba musu aikata miyagun ayyuka, to ya zama wannan bai bi umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ba. Amma wanda yake bin umarnin manzon sallama shine mutumin da yake ƙoƙarin kiyaye kansa daga mummunan ɗabi'a, kuma bai so ya mu'amalanci mutane su ma da yanayin da za su faɗa cikin mummunan hali. Kenan in wani ya dage sai ya faɗi mummunan kalma, kada ya zama kai ne sababi.
Ya zama shi ne ya sa wa kansa sai ya faɗi mummunan kalma, amma kai baka zama sanadinsa ba. Ina fata an fahimta. Kenan a matsayinmu na musulmi masu da'awa cewa mu ahalus sunna ne, to ya kamata ya zama muna aiki da wannan umarni na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kuma dama ai yana daga cikin yi masa da'a, ai ka'idan sharuɗa da yake tabbatar da cewa mutum ya yarda Annabi Muhammad manzon Allah ne, shine ta'atuhu fi ma amara. Ko daga ciki dama akwai yi masa da'a cikin me abin da ya umarni da shi, wa tasdiquhu fi ma akhbara, da gazgata shi cikin abin da ya ba da labari. Sannan wajitina bima anhu naha wa zajar, mutum ya nisanci abin da manzon sallama yayi hani akai ya tsawatar. Sannan wa Allah ya ubadullah illa bima amara, sannan kada ka bauta wa Allah sai da abin da manzon sallama yayi umarni a bauta wa Allah da shi. Waɗannan abubuwa guda huɗu, duk wanda bai cika su ba, to bai shaida cewa Annabi Muhammad Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne, ba shaidansa bata cika ba. Shaidan mutum ba za ta cika ba sai ya zamo ya haɗa waɗannan ababe guda huɗu. Allah ta'ala ya sa muna daga cikin waɗanda suke da kyakkyawan shaida akan manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai fasali na gaba, fasali na biyar, shi ma malam hadisi guda ya kawo mana a cikin fasalin, ya ce husnul khulq yathqulu mizanaka yawmal qiyamah. Kyakkyawan hali, kyakkyawan ɗabi'a zai nauyaya ma'auninka a ranar alkiyama. Mun sani in aka tashi alkiyama za a auna mutane, a auna ayyuka, a auna mutum, ba wanda ba za a yi ba. Za a auna ayyukan mutane, sannan a auna kai kanka ɗin ma da a auna ka. To cikin abin da yake sa mizanin mutum na kyawawa, na abu mai kyau, na hasanat kenan, yayi nauyi a ranar alkiyama, shine a samu mutum yana da kyakkyawan ɗabi'a. Kyakkyawan ɗabi'a, kyakkyawan hali yana daga cikin abin da ke sa mizani kenan, sikeli na aikin bawa ya zamo yayi nauyi. Mala ya ce dalilinsa shine rawar Tirmidhi wa qala hasanun sahihun an Abi Darda anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallama qala: ma shay'un athqalu fi mizanil mu'mini yawm al-qiyamah min khuluqin hasanin, wa inna Allaha la yubghidu al-fahisha al-badhi. Imam Tirmidhi rahmatullahi alaihi ya rawaici hadisi, ya ce hadisi ne mai kyau ingantacce daga Abi Darda radiyallahu anhu. Ya ce lallai annabin Allah wanda tsiya da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce, ma shay'un, babu wani abu, athqalu fi mizanil mu'mini, wanda ya fi nauyaya sikelin mumini, yawmal qiyama, a ranar alƙiyama, min khuluqin hasanin, kamar kyakkyawan ɗabi'a. Babu wani abu wanda ya fi nauyi a sikelin bawa mumini a ranar alkiyama kamar kyakkyawan hali. Wa inna Allaha, mazalla ya ci gaba da cewa kuma to fa lallai Allah Maɗaukakin sarki la yubghidul fahishal badhi, Allah yana fushi da mutum wanda yake mai mummunan magana, mai miyagun kalmomi, harshensa yana da kaifi akan mutane. To wanda ya zama yana da irin wannan ɗabi'a, to Allah Maɗaukakin sarki yana fushi da shi, Allah bai san sa, kuma al'amarinsa ba zai taɓa saituwa masa ba, zai riƙa tsintan kansa a cikin yanayi masu wahala. Abinda duk wanda bai kai shi ba zai iya yi, to shi in ya zo zai yi sai ya azabtu, saboda Allah yana fushi da shi, saboda harshensa bayi da kyau. Da haka wannan hadisi hujja ne da yake tabbatar mana da nauyi da kyakkyawan hali yake samar wa bawa a sikelin kyawawan ayyukansa ranar alkiyama. Sai fasali na gaba, fasali na shida, mala ya ce husnul khulq ya ja'aluka qariban min nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fil janna. Kyakkyawan hali, idan Allah ya taimake ka, ka zamo mutum mai kyakkyawan hali, To wannan zai sanya ka ka zanto kusa da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama a gidan aljanna. Wanda yake so Allah Maɗaukakin sarki ya yi masa baiwa da maƙwabtaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama a gidan ƙarshe, a makomansa bayan mutuwa, to ya kyautata ɗabi'unsa. Dalilin malam akan wannan, malam ya ce rawat Tirmidhi wa qala hasanun sahihun an Jabir anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama qala: inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yawm al-qiyamah ahasinukum akhlaqa, wa inna abghadakum ilayya wa ab'adakum minni majlisan yawm al-qiyamah الثرثارون والمتشدقون والمتفيهقون. قالوا: يا رسول الله، قد علمنا الثرثارون والمتشدقون، فما المتفقهون؟ قال: المتكبرون. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ya rawaice shi, ya ce hadisi ne mai kyau ingantacce daga Sayyidina Jabir, shine Jabir dan Abdullahi Al-Ansari, Allah ya kara masa yadda shi da mahaifinsa. Yace lalle manzon Allah, wanda tsiya da amincin Allah suka tabbata a gare shi, ya ce: inna min ahabbikum ilayya, lalle ku sani cikin waɗanda suka fi soyuwa a gare ni cikinku, a cikinku waɗanda suka fi soyuwa a gare ni, kuma wa aqrabikum minni majlisan, wanda kuma su ne suka fi samun kusanci da ni a mazauni yawmal qiyama, a ranar alkiyama, to su ne fa ahasinakum akhlaqan, waɗanda suka fi ku kyawun hali. Mu ga abin mamaki, bai face wanda suka fi yawan ibada ba, bai ce wanda suka fi yawan ilimi ba, saboda akwai wanda ga ibada ga mugun ɗabi'a, akwai wanda ga ilimi amma babu hali. Manzo Allah sai ya ce to wanda ya fi kowa na fi so, wanda na fi so a cikinku, sannan kuma shine ya fi samun kusanci da ni a masauki ranar alkiyama, shine a hasinakum akhlaqan, wanda ya fi ku kyawun ɗabi'a, ya fi ku kyawun hali. Sai ya ce to wa inna abghadakum ilayya, kuma ku sani wanda na fi fushi da shi a cikinku, wa ab'adakum minni majalisan yawmal qiyama, sannan kuma ya fi nesa da ni a ranar alkiyama, wanda yana can ba mu da wata kusanci da shi. Waɗannan su ne as-sarsarun, su ne mutane masu yawan magana. Ya faɗi nan, ya faɗi wannan, ya faɗi wannan, ya faɗi wannan, baya iya kama bakinsa. Wal mutashaddiqun, da mutumin da in ya fara magana baya burki. Shi wancan motsi kaɗan ya faɗi wannan, ya faɗi wannan, ya faɗi can, ya faɗi can, ya faɗi, ya faɗi can, aikinsa kenan. Shi kuma wannan a'a, shi in ya fara magana ne baya burki, he kowa ya ƙosa bai yi shiru ba. Ya ce wal mutafaiqihun, da kuma masu yin magana suna taƙama. Qalu ya Rasulallah, shine sai sahabbai suka ce ya ma'aikin Allah, kad alimna atharsaruna wal mutashaddiqun, mun san abin da ake nufi da atharun, tarsarun mun san suwaye, su ne mutane masu yawan surutu. Mutashaddiqun mun san suwaye, su ne mutanen da mun suka fara magana ba sa birki. Amma famal mutafaiqihun, to suwaye kuma al mutafaiqihun? Qala, sai ce da su al mutakabbirun, su ne masu girman kai. Saboda yin magana da takama alama ce ta me? Alama ce ta girman kai. To kun ga abubu sifofi guda uku da manzon sallama ya faɗa na mutanen da ya fi ƙi, kuma su ne suka fi ba shi ba su a ranar alkiyama, suna can wata duniyan daban, ba ruwan shi da su. Duk waɗannan sifofi guda uku sun ƙare ne a hali, kuma halin ma akan harshe. Abin da yanzu muke ganin shine mai sauƙi a wajenmu, mutum ya saki bakinsa Ya faɗa abin da ya ga dama a lokacin da ya ga dama, baya tunanin komai, baya jin akwai wannan kalman da ya faɗa za ta je akwai za ta dawo masa, baya tunanin za ta iya haifar masa da matsala. A'a, shi ne tun da ya faɗa yanzu ya faɗa ya more, kuma me zai faru ya faru kawai. To da mutum mai yawan magana, saboda in mutum ya cika yawan magana sai ya zama makareci. In mutum ya zamo shi in aka zauna a waje in ya fara magana baya birki, dai sa mutane su tsani wajen zaman, dai kosar da su. To mai magana da nuna isa da takama kuma shi ma kaga tuna Allah ta'ala ya ce baya son irinsu. To waɗannan halaye guda uku ba halaye ne na mutanen kirki ba, halaye ne wanda suke jawo mutum matsala. Domin ɗabi'an masoyi a kullum shine ya gan shi yana kusa da wa? Da masoyinsa. To in dai da gaske ne mutum yana son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, to ya nisanci waɗannan halayen, ya nisanci waɗannan halayen: yawan magana, dogon surutu, magana da isa da takama. Duk sai ka guji waɗannan kafin ka zamo cikin mutanen da za su samu kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama a ranar alkiyama. Allah Maɗaukakin sarki ya sa muna daga cikinsu. Hadisi, na'am, hadisi na gaba malai ce rawar Tabarani wa sahahu al-Albani an Sahal bin Sa'ad qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama inna Allah azza wa jalla karimun yuhibbul karam wa yuhibbu ma'ali al-akhlaq wa yakrahu safasifaha. Imam Tabarani shi ma ya rawaici hadisi, Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya tabbatar da ingancin hadisin daga Sahal bin Sa'ad As-Sa'idi kenan radiyallahu anhu. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce inna Allah azza wa jalla, lalle fa shi Allah mai girma da buwaya, karimun, mai karamci ne. Da haka yuhibbul karam, yana son karamci. Karamci shine ka yi wa mutum abin da ba zai iya ramawa ba na alheri, shine karamci. Ka yi wa mutum kyautan da shi bai isa ya rama ya zo ya saka maka wannan kyautan ba. To ka zama karimi kenan. Amma mutum ya yi maka kakin ta daidai abin da ya ka rama masa, to babu karamci a wannan. Da masu wadatan da haka suke da irin wannan halin. In dai ka zo wajensu, duk abin da ka zo da shi sai ka ci riba. Amma na yanzu wasu sai dai ka kwaci kanka da kyar. Saboda babu karamci tare da su. Ba karamci. Shi yasa ba mutanen yanzu yawanci masu kuɗi ba sa more kuɗinsu. Kana da dukiya dai a ce da ƙofar gidanka, da ƙofar shagonka, da wajen hiranka, jama'a ba sa kai kawo a wajen, sai 'yan tasha. Ai kuɗi bai yi ba. Amma kyan kuɗi shine a ga mutane suna kai kawo a inda kake zaune, saboda sun san in suka zo ba za su tafi a banza ba. In sallah ne ta zo, ka sa ɗinka riguna asake a aji. Duk wanda ya zo satin sallah Allah ya sa ya gangaro aka gaisa, to zai koma da rigan sallansa. A yanka shanu, duk wanda ya zo ta ediyan wajen da ba zai tafi a banza ba. Ranar kasuwa in da ka fito ƙofar gida ko ƙofar shago, ka fito da ɗaurin 5,000 5,000 suna nan a gefe aljihunka. Duk wanda ya zo aka gaisa, a abokanka ne na ƙauye, abokan babanka ne ko 'ya'yan abokan babanka sun shigo daga ƙauye, ƙawayen mamanka ne sun shigo, an zo daga ƙauye, an zo menene irin wannan, kowa ya zo ya zama da abin da zai koma da shi. Yanzu ba a wannan. In ka ga mutum yana wannan, yana cin ƙarfin wannan ɗin ne. In ya gano zai ci ƙarfin ka, kai ba ƙauye ne ko talaka ne da ya ta bautar da kai, to zai baka riga, zai saya wa matanka zani, zai baka ɗan na kashewa. Amma in har bai hango abin da zai amfana tare da kai ba, a babu wannan tsakaninku. Sai dai ka ji ana ce ana taraban zannuwa, ana taraban taliya, ana taraban kaza, amma duk mutane masu kima da ya kamata a ba su wanda suke da bukatan ba za ka ji an ba su ba. Daga wanda zai hau Media ya rubuta, sai wanda za a ci ƙarfin shi. Daga masu masu kirari sai wanda ake cin ƙarfinsu. Amma wanda dai aka san ba abin da za a amfana tare da shi na kai tsaye, to ba abin da za a masa. Kaga kuɗi bai yi ba. Allah ta'ala ya ba da ikon gyarawa. Manzal sallama ya ce to lallai Allah azza wa jal karimi ne, kenan mai karamci ne, kuma yana son karamci. Wa yuhibbu ma'alil akhlaq, sannan yana son ɗabi'u mafiya ɗaukaka. Ɗabi'a maɗaukaki, to a samu wanda ya fi wannan ɗaukaka, to irin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya fi so kenan. Shine kamar da muka ba da misali ɗazu a baya, jarabawa ta same ka, mutum ya ƙi maka jaje, kai in ta same shi ka yi masa jaje kuma ka ƙara da gudumawa. In ka yi masa jaje, kaga ka yi ɗabi'a mai kyau. In ka ƙara masa da gudumawa, ka yi ɗabi'a mai mafi kyau. Ina fata an fahimta. Mutum baka da shi ya hana ka, lokacin da ka samu kai ka ziyarce shi kuma ka bashi. Wannan shine ma'alil akhlaq, ɗabi'u mafiya kyau, mafiya girma. Haka nan idan mutum ya yi maka mummuna, ka yi masa kyakkyawa. Ranar da ke ba mu kissan Imam Ahmad bin Hanbal da ya fito daga garinsu Baghdad, yana tafiya sai ya zo Dimashq. Ya zo Dimashq, ya zauna a masallaci, an yi sallar isha da ɗan ƙunshin kayansa. Wani mai sai da gurasa shine kuma mai gadin, mai kula da masallaci. Ya zo ya ce wa Imam Ahmad, tashi ka fita. Kai daga ina? Ya ce ni baƙo ne. Baƙo ne? Eh, to da a rufe masallaci. Ya ce ba ni da inda zan abin nan, a ɗan bani dama a ɗaga min kafa in kwana, zuwa gobe da safe zan ɗau dan yi gaba, ba a nan zan tsaya ba. Ya ce masa a'a, umarnin da aka bani shine kar in bar wani ya kwana a masallacin nan, da aka ba za ka kwana ba. Lokacin da suke ta wannan maganan, wani yana gefe yana shafa'i da wuturinsa, yana ko dai wata nafila, yana jin su. Ya yi da sallan sai fita waje. Ya fita waje sai ga mai gurasan nan ko ya koro Imam Ahmad, ya taso shi a gaba, ya fito da shi daga masallaci. Yana fitowa da shi daga masallaci sai ya ce masa, yanzu ba za ka bar nan kwana ba? Ya ce ba zan barka ba. Sai wannan mutumin ya zo ya ji su suna wannan magana, sai ya ce to shikenan, na haƙura. Imam Ahmad da ya juya sai ya ɗaga hannu yana addu'a, yana masa addu'an Allah ya gafarta masa, domin ya san wannan abin da ya rashin sani ne. Shi kuma wannan magana, wannan mutumin, wannan addu'an da ya ji Imam Ahmad ya yi ma wannan mutumin da ya hana shi kwana a masallacin, sai ya ce to duk yadda aka yi, wannan mutumin kirki ne, ba mutumin banza ba ne. Mutum ya taso ka a gaba ya fitar da kai daga masallaci kuma ka zo kana masa addu'a. Shi ne ya ce masa, kai ko me yayi sha'aninka? Yaya mutum ya maka wannan mugun halin kuma ka zo kana masa addu'a? Ya ce masa wannan shine halin da annabin bai koyar da mu. Mutanensa suka jefe shi, suka masa ba daidai ba, amma sai addu'a ya ce Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya ce Allah ka shirya da mutane na, ba su sani ba ne, da sun san hatsarin yi min haka da ba za su yi ba, da haka rashin sani ne ya sa su kai, da haka ya Allah ka shiryar da su. Shine kawai sai ya ce to zo ka baka masauki. Shine kai shi gidansa. Shi kuma matansa dama bai da mata, ta yi tafiya, a hanyar dawowa ta rasu. Sai ya zama yar shi ne kawai ta rage, ita kuma ta yi aure a wani gari. A garin kai yar ne ma da ta je ta raka yar gidan miji, a hanyar dawowa ne ta rasu. Shine ya ajiye shi, ya ɗauko masa kayan abinci da duk abin da yake buƙata ya ajiye masa. Ya ce masa in wani buƙata ta taso maka komai, ko cikin dare ne ka kira ni, zan zo maka. Shine ya tafi je yana sallah. Imam Ahmad ya bar Imam Ahmad a ɗaki, shi kuma ya fito falo yana sallah. Sai Imam Ahmad ya ji shi yana karatun sallah. Bayan ya idar ya zauna yana addu'a. Duk abin da zai roƙa sai ya ce ya yi istighfari, astaghfirullah alazim wa atubu ilai, sannan sai ya faɗi bukatansa. Shine Imam Ahmad wannan abin ya hana shi bacci, ya fito ya zo ya tsaya ya samu mutum. Shine yake ba Imam Ahmad haƙuri, na hana ka bacci ko gashi ka gaji, ka yi tafiya ka gaji, na zo na hana ka bacci da karatuna. Ya ce masa a'a wallahi ɗanɗanon zaƙin karatunka ne ya fito da ni, sannan sai abin da na ji kake yi da ya bani mamaki.
Duk lokacin da za ka yi addu'a sai ka yi istighfari. Shine ya ce masa ban taɓa yin istighfari na roƙi wata buƙata ba face sai Allah ya biya mu. Shi yasa kawai wannan ya zamo na sa wa kaina duk lokacin da zan yi addu'a, to duk abu ɗaya in zan roƙa a cikin addu'an sai na haɗa yana istighfari kafin bujuro da shi. Yace abu ɗaya ne na roƙa har yanzu Allah bai bani ba. Me ka roƙa baka samu ba? Yace akwai wani malami mai tsoron Allah, mai ƙanƙan da kai, mai amfanar da al'umma, ina ta jin sunansa, ina ta karanta iliminsa, rubuce-rubucen shi, amma har yau Allah bai haɗa da shi ba. Shine kawai nake ta roƙon Allah ya haɗa da shi. Yace wane ne shi? Yace masa Ahmad bin Hanbal. Sai ya ce masa to wannan addu'an ma Allah ya cika maka ita. Yace ya amsa min? Yace ana Ahmad bin Hanbal. To hali mai kyau ya abu ne mai tsada, mai daraja, wanda ya kamata kowa ya iya ƙoƙarinsa, ya yi iya abin da zai iya yi. In mutum ya yi maka abu, karama masa da abin da ya fi shi girma ta fuskan daraja da kyau, sai ya zama ka yi amfani da kenan a ɗabi'a mafi ɗaukaka, ma'alil akhlaq kenan, mafi ɗaukaka cikin ɗabi'u, kuma shine irin abin da Allah Maɗaukakin sarki yake so. Sannan wa yakrahu safasifaha, Allah ta'ala yana ƙyaman mummunansa. Duk abu wanda yake marar amfani shine safasi. Safasif shine maganganu marasa amfani, hali marar wanda ba wani fa'idan da zaka samu a ciki. Ina fata an fahimta. To Allah baya son irin wannan. Duk abin da zaka yi, ka yi mai amfani. In ba za ka yi mai amfani ba, to ka kame. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Fasali na gaba, mala ya ce ahsanu na'am ahsinu khuluqaka iktida'an bi habibika sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mala ya ce kaman wannan yana ba da shawari ne gare ka kai mai karatu ko mai sauraro. Yace ahsin khuluqak, ka kyautata halinka. Da aka yi hakan ne iktida'an bi habibika sallallahu alaihi wasallama, dan koyi da masoyinka wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi. Me yasa malam ya faɗi haka? Yace fa fi sahihaini an Anas qala kana nabi sallallahu alaihi wa sallama ahsanan nasi khuluqan. Yace saboda hadisin da ke cikin Bukhari da Muslim daga Sayyidina Anas dan Malik, Allah madaukakin sarki ya ƙara yadda da shi, ya ce manzala annabin Allah wanda tsaya da amincin Allah suka tabbata a gare shi, kana ya kasance ahsanan nasi khuluqan, ya fi mutane kyautata hali, kyautata ɗabi'a, kyautata mu'amala. Da haka kenan in mutum yana so ya koyi da shi, sai ya zamo mai shi ma mai kyautata ɗabi'a. Kuma dama da shi aka ce mu yi koyi. In muka yi koyi da shi, to tabbas za mu hau turban mun tsira. Fasali na gaba, na takwas kenan, husnul khulq ya ja'aluka tartafi'u ila darajati sa'imil qa'im. Kyakkyawan hali zai sanya ka tartafi'u, ka ɗaukaku, ila darajati sa'imil qa'im, zuwa ga mataki, matsayi na mutum mai yawan azumi, mai yawan sallan dare. Bawan Allah mai yawan ibada, yawan azumin nafila, yawan sallan dare, sallan nafila. To idan kai baka da daman yin wannan, kyakkyawan hali zai sa ka kai wannan matakin. Ana ba shi ladan yawan sallah da azumi, kai kuma ana baka ladan kyakkyawan hali, kuma ku yi kafaɗa da kafaɗa da shi, ko ma ka nemi ka tsere masa. Malam ya ce dalilinsa akan wannan, rawa Ahmad wa sahahu al-Albani an Abdullah ibn Amru qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqulu innal muslima al-musaddida la yudriku darajata as-sawami al-qawwami bi ayati llahi bi husni khuluqihi wa ƙarami daribatihi. Mala ya ce dalilinsa shine hadisin da Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alaihi ya rawaita. Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya inganta hadisin daga Sayyidina Abdullahi dan Amr dan As, Allah ya kara masa yadda shi da mahaifinsa. Kala ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yaqul, na ji manzon Allah wanda tsiya da amincin Allah suka tabbata a gare shi yana cewa innal muslimal musaddida, lallai musulmi wanda yake ƙoƙarin daidaituwa kenan, musulmi mai wanda ya daidaitu cikin me kenan, cikin rayuwansa, Baya shiga, shi bai tauye ba kuma bai wuce iyaka ba cikin zamantakewansa da mutane. Irin wannan la yudriku darajata sawamil qawwam, yana riskan matsayi da daraja na mutum mai yawan azumi, mai yawan sallan dare. Da me yake yawan azumi, a yake yawan sallan dare? Shine bi ayatillah, da ayoyin Allah. Domin ayin da ka yi sallah dama Qur'ani za ka karanta. To mutumin da ya zamo ya daidaita mu'amalansa da mutane, a dalilin daidaita mu'amalansa da mutane ɗin nan yakan kai shi ya riski matsayin mutum mai yawan azumi, mai yawan sallan dare da Alƙur'ani. Da me zai samu? Bi husnu khuluqihi, saboda kyakkyawan halinsa, wa ƙarami daribatihi, da kuma karamcin da yake da shi na ɗabi'arsa. Kyakkyawan halinsa da karamcin ɗabi'arsa su ne da su kai shi mataki irin na mutane masu yawan azumi, masu kuma yawan sallan dare. Hadisi na gaba a cikin fasalin ya ce rawal Hakim wa sahahul Albani an Abi Hurairah ta qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam inna Allaha la yablughu al-abda bi husni khuluqihi darajata as-sawmi was salah. Mala ya ce Imam Hakim ma ya rawaici hadisi, Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya tabbatar da ingancin sa rahmatullahi alaihi ma, daga sahabi Abi Hurairah radiyallahu anhu ya ce manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce inna Allah, lalle Allah madaukakin sarki, la yablugal abda, yakan riskar da bawa ya kai shi bi husnu khuluqihi, saboda kyakkyawan halinsa, kyakkyawan mu'amalansa, yakan kai shi darajar saumi was sala, mataki na azumi da sallah. Kyakkyawan halin da mutum yake yi da wannan Allah ta'ala yakan ɗaukaka darajarsa ya kai shi darajar mutane masu yawaita yin azumi da yawaita yin sallah na nafila. Hadisi na ƙarshe a cikin fasalin, mala ya ce rawa Abu Dawud bi sanadin sahihin an Aisha ta qalat sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yaqulu innal mu'mina la yudriku bi husni khuluqihi darajata as-sa'imil qa'im. Imam Abu Dawud At-Tayalisi rahmatullahi alaihi shi ma ya fitar da hadisi da isnadi ingantacce, hadisi na uwar mumine ummuna Aisha radiyallahu anha tace ta ji manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi yana faɗin cewa innal mu'mina, lallai bawa mumini, la yudriku bi husni khuluqihi, yakan kai ya riska a dalilin kyakkyawan halinsa, yakan riski darajata sa'imil qa'im, darajar mutum mai yawan azumi da yawan sallar dare. A dalilin me? A dalilin kyakkyawan hali. Waɗannan hadisai guda uku su ma kamar ana kwaɗaitar da mu ne, duk wanda yake so Allah Maɗaukakin sarki ya bashi matsayi na mutanen da suke tsananta ibada, shi ko ba zai iya yin ibadan kamar tasu ba, to ga hanya da zai iya riskan irin matsayin da suka samu, shine ya yi ƙoƙari shi kuma ya zama yana amfanar da mutane, yana kuma kamewa daga cutar da mutane. Wanda ya zama haka, amfanarwa yake bai cutarwa, to ya zama mai kenan, mai kyakkyawan hali. To wannan kyakkyawan hali nashi zai sa ya yi kafaɗa da kafaɗa na matsayi a wajen Allah Maɗaukakin sarki da mutumin da yake yawan azumin nafila, ko da mai yin azumi ya yi yau gobe ya sha ruwa ne. Kaga ai ƙarshen azumi kenan, irin azumin Annabi Dawud. Sallan dare ya zamo yana sallan dare irin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layli wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatun min alladhina ma'ak. To irin wannan sallan daren In kana so wanda yake yin irin wannan sallan daren da irin wancan azumin duka ya haɗa shi, yana azumin yana sallan, amma a wajen Allah Maɗaukakin sarki ka wayi gari ranar alkiyama ku zamo kafaɗa da kafaɗa da wannan, to abin da za ka riƙa shi ne me? Kai sai ka rungumi kyakkyawan mu'amala. Duk wanda Allah ya haɗa ka da shi, sai dai ya amfana da kai, ba ya cutu da kai ba. Kar ku rabu bai amfana ba, ka rage wa kanka daraja. A yi ƙoƙari, ko a mota kuka haɗu da mutum, kai ko a keke napep ne kuka hau tare da mutum, to kafin ku sauka ka yi ƙoƙari ka amfanar da shi. Yin wannan zai sa Allah ya baka irin matsayin da yake ba wa mutumin da yake kullum azumi kenan, yau ya yi azumi, gobe ya sha ruwa, sannan kuma ga sallar dare. To kai baka samu ikon yin wani azumin ba, baka samu ikon sallar daren ba, amma kuna tare da shi. A dalilin ka yi ƙoƙari wajen kyautata mu'amalanka da bayin Allah. Kuma yana ga insha Allah a nan ya kamata mu dasa aya. Abinda muka karanta muka dace da daidai, Allah Maɗaukakin sarki ya sanya albarka a ciki. Abinda yake na kuskure kuma tuntuɓan harshe, ƙarancin ilimi, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki yafiya a kai. Allah ta'ala kuma ya ba mu ikon gyara kurakuranmu. Allah ta'ala ya sanya mu cikin bayinsa waɗanda suka fi kowa kyautata hali da ɗabi'a da mu'amala tsakaninsu da bayin Allah. Allah ta'ala ya ɗaukaka darajarmu da ɗaukaka irin wanda yake so yarda da ita. Allah Maɗaukakin sarki muke roƙo ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Allah ta'ala ya ƙara mana albarka cikin yankunanmu baki ɗaya. Dukkanin abin da ake jin tsoronsa, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya kare mu da shi. Allah ta'ala muke roƙo, ni'imomi da albarkokin da ke saukarwa a wannan yanki namu, Allah ta'ala ya sa abin da za mu riƙa farin ciki ne da shi. Kada Allah ta'ala ya sa ya zama fitinan da za ta ɗaga mana hankali. Allah ta'ala ya shiryar da mu, ya shiryar da matasanmu. Allah ya shiryar da mu, ya shiryar da dattawanmu. Allah ya shiryar da mu, ya shiryar da matanmu. Allah ta'ala ya shiryar da mu, ya shiryar da 'yan matanmu. Allah ta'ala ya shiryar da mu, ya shiryar da shugabanninmu. Allah Maɗaukakin sarki muna roƙonka ka ɗora mu akan tafarki kyakkyawa, tafarkin irin bayinka wanda ka yarda da su kuma ka yi ni'ima a gare su cikin annabawa da siddiƙai da shahidai da salihan bayi. Allah ta'ala ka haɗa tawaganmu da su mu zamo tawaga guda. Yau la yanfa'u malun wala banun illa man ataka bi qalbin salimin. ربنا إننا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا إنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، واكفنا شر ما قضيت، إنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم لك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما أعطيت. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا منتهى آمالنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل اللهم إلى الجنة مأوانا ومصيرنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا. اللهم لا تردنا خائبين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والله تعالى أعلم.